Jama'a, da ɗumi-ɗuminta, mutanen ga sun ga ba sarki sai Allah, sun koma ma ƙasar Iran. Yau ƙasar Saudi Arabia ce ta fito tana so ta yi zama da ƙasar Iran, su yi zama na ba a yaƙan juna, ba za a kai wa juna hari ba, sannan duk abin da ya shafi Amurka ko kuma military base na Amurka, sun yadda da cewa ba za su ƙara bari Amurka ta yi amfani da su ta kai wa ƙasar Iran hari ba. Sun yadda da cewa ba za su ƙara yadda Amurka ta gina military base ɗinsu a cikin ƙasar su ba. Sun yadda da duk wani sharuɗa da ƙasar Iran ta ɗora musu. Sun yadda da zaman lafiyar ƙasar Iran, sun yadda da su zauna lafiya tare da ƙasar Iran. Wallahi ba ma wai a ce shekara 10 da suka wuce ba, shekara 1 da ta wuce, shekara 1 da ta wuce, idan har aka gaya ma wannan abin sai ka ce ba zai yi ba, saboda yanda suka tsani ƙasar Iran, yanda suka tsani ƙasar Iran, kamar yanda kake ganin malamanmu nan suna nuna ƙiyayyar su ƙarara, wasu munafukan malamanmu suna nuna ƙiyayyar su ƙarara, suna fitowa suna cewa ba su yadda da ƙasar Iran ma ƙasar musulunci bace ba. To wayanda kuke bibiyan, wanda kuke kalla, wanda kuke kallo madubinku, ga su nan yau sun dawo ƙarƙashin kafar ƙasar Iran. Yanzu me za ku yi? Me za ku yi? Alhaji, rayuwar nan in ka riƙe gaskiya ka gama. Wallahi, wallahi Iran tana kan daidai. Wallahi Iran, Allah yake taimakon ƙasar Iran. Wallahi gaskiyar Iran yasa Allah yake taimakon su. Wallahi in gaya muku, ko ka ki ko ka so, Iran akan gaskiya take. Dalilin da yasa take yin galaba akan makiyanta kenan. In ba haka ba, wallahi Iran ba ta da ƙarfin da za ta iya fara da wayannan super powers ɗin da kuke gani. Maganan gaskiya kenan fa. Kai kana ganin yaƙin da Iran take, ka tabbu 100% taimako ne, dafawa ce daga Allah. Allah ya ce muku sai kun yi, kuma sai da suka yi. Ku ne masu nasara, sai da suka yi nasara. Za ku yi nasara, kuma sai da suka yi. Kullum su suke galaba akan maƙiyansu. Yanzu dai ga Saudi Arabia ta fito tana neman zaman lafiya tsakaninta da ƙasar Iran, tana neman zaman sulhu, ta shirya tsaf domin ta karɓi duk abin da ƙasar Iran take so a yi, shi za ta yi. Amma fa akwai sauran waccan bakan munafukan ƙasar, waccan bakar munafukar ƙasar Dubai, waccan ƙasar da kuke gani. Ubangiji Allah ya taimaki musulunci da musulmai, ya ƙara fito mana da baƙaƙen munafukan musulman nan a ci gaba da bi ta kansu. Allah ya sa mu dace.
Shugaba Trump na Amurka ya ba da sanarwar kisan wani jagora na ƙungiyar ISIS, wato Abu Bilal al-Minuki. A cewan shugaba Trump na Amurka, wannan kisan an yi shi ne da gwamnatin Najeriya da sojojin Amurka a Najeriya, kuma shine na biyu a ƙungiyar ISIS da kuma suke ƙoƙari wurin tada hankali da kashe Amerikawa da kashe mutane a Najeriya da yankin Afirka ta Yamma. Shugaba Trump na Amurka ya ce ƙoƙari da jajircewa irin na sojojin Amurka da haɗin gwiwa da dakarun Najeriya ya kawo irin wannan tsari. To amma abin da yake ba mu mamaki shine har yanzu gwamnatin Najeriya bata ba da sanarwa ko hukumar tsaro na farin kaya ko rundunar sojojin Najeriya ko ma'aikatan harkokin tsaro na Najeriya, ba mu ji wannan labarin daga wurinsu ba cewa an kashe wani Abu Bilal al-Minuki, wanda wannan sunan ma mu sabo ne a wurinmu a cikin sunayen 'yan ta'addan da ake magana a Najeriya. To amma kuma menene, za mu jira mu ji mai gwamnatin Najeriya za ta ce. Ku je Play Store ku sauke manhajar mu na ɗan shuwa. Muna sai da data mai arha, data mai sauƙi, mai ƙarko, data mai daɗin amfani. Me kuke tsammani ji daga gwamnatin Najeriya? Me kuke shirin ji? Mu haɗa a comment section. Na gode.
Jiya ina kallo a Nijar, wani minista na magana. Ana yayan ɗalibai ne, sojoji ko kuma irin kaman ko course ko wani abu haka. Yana musu jawabi, ya ce shugaban ƙasa ya ce na gaya muku, duk wanda kuka kama ɗan ta'adda, ba maganan a kawo mana shi, ku harbe shi. Duk wanda kuka kama ɗan ta'adda, ba ma buƙatan mu gan shi, ku kashe shi kawai. Abin da ya kamata kenan. Inna ma jaza'ul ladina yuharibuna Allah wa rasulahu. Me Allah ya ce? Wa yas'alu fil ardi an mene? Shikenan, Allah haka ya faɗa. Babu wani sakamakon ɗan ta'adda banda a kashe shi kawai. To amma mu nan ana ciwo bashin, ana yin wani abin da bai kamata ba, kuma a haka ba za a ma faɗa maka magana mai daɗi ba. Ɗazu na gani shugaban ƙasa wai yana cewa no tax, no citizenship. Wanda ba zai biya haraji ba, To za a cire shi daga 'yan Najeriya. To ni abin da ban gane ba, za a ɗauki irin mu ne a fitar da mu a mai da mu wata ƙasa, ko za a hana mu fasfot ne a ce mu ba 'yan ƙasa ba ne? To shine ni ban gane hikimar shi ba. Ba haraji, ba matsayinka na zama ɗan ƙasa. Wannan wani irin zalunci ne? Wani irin adalci ne? Adalci kenan wannan? Allah ya sauƙaƙe. Inna ila rabbika ruj'a.